Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na karatun littafin nan na Sakina Yazid, wato A Dalilin Tuwo, wanda kamar yadda na ce Sakina Yazid ce ta rubuta littafin. Kuma yau za mu tashi a kashi na 21 inda muka yi muku alkawarin cewar za mu ci gaba. To mun tsaya ne a inda da kanshi ya gaji da ganin wayar tana zaune a ɗakin, ya dube ta ya ce, "Kin bai waya sai ƙura take yi, ko ba kya so ne?" Ta kalle shi ta kawar da kai, ta ba shi amsa ta nuna wayarta. Da yake wannan ma tana komai, shi yasa na ji ƙyuyar canzawa. Ina ga sai dai ko ka ba wa Sauda, ita ce 'yar zamani. Gaba ɗaya ya hangame baki, wai shi an yi zancen rabin ransa. Ita ma da wayarta ba za a ba ta ba, sai dai na ɗauki wayata don masu santa da yawa. Ta ce, "To lalle kuwa sai a ba su." Ya ɗauki wayar ya ja durowa ya ajiye ta. Ta yi mamaki da bai ce komai ba, wato shi har yanzu yana zaton bata san canzawa amarya waya ba, ya canzawa amarya waya ba, lalle ya rena ta. Haka dai ta bar maganar domin ba ta son ma hirar ta tsawaita. Haka ta haƙura ta bar zancen ya wuce. Kwanti shashi har Nawwara ta shekara 2, yayin da Sauda ta shiga level 2 a matakin karatu. Duk yanda aka kai ga so a hana ta shiga wajen Rabi ta ƙi hannuwa, da kanta take zuwa. Ita kuma Rabi dama mace ce mai son yara, sai ta biye mata su yi ta gwaranci. Tun uwarta na biyo ta ta ɗauke ta har ta gaji ta daina. Ta saba da Auta sosai. In ta fito tsakar gidan ta ji shiru sai ta fara kira "Adda", wai Auta kenan take nufi. Kawo yanzu idan banda Baffa Hassan da 'ya'yansa babu wanda Rabi take jin daɗin shi a dangin miji sai ƙaninsa Atiku, wanda shi kuma a Kaduna yake da zama. Har tsoron zuwa bikinsu take yi, domin da an haɗu sai su ware ta su koma su tare a gindin amarya suna ta rawar kai. Tunda Baffa Hassan ya kirawo Sa'a ya yi mata faɗa kuma ya bata umarnin kada ta sake zuwa gidan wan nata idan ba wani abin ake yi ba, take jin haushinta. Bata san me ta gaya wa sauran dangin ba suka haɗe mata kai gaba ɗaya. Ta san cewa suna jin haushinta saboda suna ganin ba ta yi musu kyauta, amma abin da suka kasa ganewa ba ta da abin bayarwan ne. Ita ba aiki ba, ita ba sana'a ba, shi kuma baya bata kuɗi haka kawai tunda komai yana siya. Daidai da pad duk wata yana siyowa ya kawo. Wani lokacin haka take ɗaukar kayan da ya siyo mata ta basu, amma ba sa godewa. Ita ma amaryar ba wai wani abu take basu ba, suna yi ne don dai kawai su ƙuntata wa Rabin. Ko da Sa'an ta haihu ma da suka je suna, ita Rabin bata zauna ba. Tunda aka gaya musu sunan ya ce zai kai su idan zai tafi kasuwa, in ya dawo sai ya ɗauko su. Ta ce masa ita sai dai ta biyo shi ya dawo da ita gida, ba za ta zauna ba. Ba tare da musu ba ya amince, domin shi ma baya jin haushin yadda Sa'an take yi mata. Yana jin haushin yadda Sa'an take mata. Ya riga su fitowa ya tayar da mota. Rabi ce ta fara fitowa daga wajenta, tana rufe ƙofa ita ma Sauda ta fito ta saki Nawwara wadda ta nufo wajen Rabi da gudu. Nana ta kulle ƙofarta ta kama sauri kamar za ta faɗi. Sai irin tangal-tangal take yi don tana so ta shiga gaban mota. Duk saurin nan Rabin sai da ta riga ta isa wajen motar ɗauke da Nawwara. Ta kama ƙofar baya ta buɗe ta shiga, ta ɗora Nawwara a kan cinyarta ta rufe ƙofar. Ya juyo ya kalle ta, "Nan kuma wa kika barwa?" Ta ce, "Umman Nawwara mana." Kafin ya ce wani abu ta ƙaraso ta ja ƙofa ta zauna a gaban motar suka tafi. Ta tuna ranar da ya fara fita da su tare lokacin Sauda tana amarya. Baffa Hassan za su je gaisarwa, sai kuma wata ƙanwar mahaifiyar shi da take nan cikin gari. Rabin ce ta fara fitowa, don haka ta shiga gaban mota ta zauna. Sauda kuma sai da ta gama.
Yauƙinta sannan ta fito. Madadin ta shigo motar, sai ta tsaya ta ɓangarensa tana masa magana a kunne. Duk da a yanayin na raɗa take maganar, amma sai da Rabin ta ji me take cewa. "Habibi, ai ni ce da kwana, ni ya kamata na zauna a gaban mota." Dariya ya yi, ya juyo ya kalli Rabi ya ce, "Kin ji me ƙanwarki ta ce? Ita ce da gaban mota tunda ita ce da kwana." Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne kam, ni ma sabo da yi ne ya sa na faɗa gaban mota." Ta fito ta koma baya. Tun daga wannan ranar ta yi wa kanta alkawarin ba za ta sake shiga motarsa tare da amaryarsa ba. In dan ta ita ne, zai fi mata sauƙi ta hau motar haya, kuma tun daga lokacin ba ta sake haɗa fita da ita ba. Duk yanda aka yi sai ta zame. In biki ne dama ita ta fi son zuwa da yamma, yayin da ita Sauda yanzu ita take yayi, don haka sabgarsu da wuri take zuwa. Yau ɗin ma ta bi su ne saboda ba ta son zuwa gidan Sa'a ita kaɗai, gara ya kai ta ya dawo da ita. Don haka duk da ita ce da kwana ta yi zamanta a bayan mota, bata ma san saurin mai Sauda take ba. Suna shiga kuwa ta yi musu barka, ta yi sallama, ta fito ya dawo da ita. A harkar shi ta kasuwanci kayan wuta yake sarowa daga China da Japan yana kawowa Najeriya. Sauran shekara guda ya auri Sauda ya fara zuwa Dubai yana shigo da kayan sawa. Tun wannan lokacin Rabi take masa nacin tana son zuwa Dubai don Allah ya je da ita, bai taɓa zuwa da ita ba, sannan kullum yana mata alƙawari. "Insha Allah wata rana za mu je da ke. Kin san idan tafiyar kasuwanci ce babu lokaci, ajiye ki kawai zan yi a hotel na shiga gari. Ki bari insha Allah wata ran za mu je da ke ki ga gari ki yi yawo." "Allah ya nuna mana." Kullum shi ne amsarta. A zaune suke a ɗakin shi suna hirarsu, ya dube ta ya ce, "Kin dai kusa zuwa Dubai insha Allah." Jin daɗin da ta yi sai da ya bayyana a fuskarta, domin daman Madu ya ce mata Abban zai tafi Dubai a cikin sati mai zuwa. "Kai masha Allah, ka ce na fara shirya kayana." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "To Hajiya Zumuɗi, kya bari dai lokacin ya yi." "To ai ni ban ƙi ba ma a gobe a ce gobe ne tashi." Ta ba shi amsa. Ya gyara murya ya ci gaba. "Sati mai zuwa za mu tafi da ƙanwarki. In ya so ko next month insha Allah sai mu je da ke." Shiru ta yi tana kallon shi da alamar tambaya. Don haka ya sake gyara murya ya ci gaba. "Da yake ita next month ɗin zai kama suna jarabawa, shi ya sa mu tafi da ita yanzu sai mu je da ke next month. Kwana 3 ma kawai za mu yi, da yake kayan da zan sayo duk na gama oda ɗin nasu, zuwa kawai zan yi na gani sai a ɗoro su a jirgi." Shirin dai ta sake yi. "Wato kin ga next month ɗin ma ki ga mun samu kamar kwana 5 ko sati a can." Sai da ta numfasa sannan ta bashi amsa. "Allah sarki, ai duk ɗaya ne, Allah ya nuna mana." Ta tashi za ta fice, ya riƙo hannunta ya dawo da ita. "Zauna, ni tsiyata da ke fushi Rabi." Ta katse shi. "Fushin me zan yi? Zuwa kawai zan je na yi in shirin bacci. Banda wanda kika riga kika yi, ai na ce ke ma za mu je da ke fa." Ta ce, "Ni ba fushi ne ba, amma dai idan da layi ake bi a je da na riga ta kama layi. Ko ba haka ba ma ai ni ce babba. Ina nan ko Abuja baka taɓa zuwa da ni ba, kuma yanzu ka ce za ka tafi da amarya Dubai, ai dole raina ya ɓaci." "To, na ji ranki ya sosu, ki yi haƙuri. Insha Allah next month za mu je. Kin ga ita na gaya miki uzurinta kuma na riga na gaya mata da ita za mu fara zuwa. Ki yi haƙuri kin ji?" Da ƙyar ta haɗiye malolan da ya tokare mata maƙogwaro ta ba shi amsa. "Ba kome, Allah ya nuna mana." Haka ta kwana a kusa da shi ba tare da ta yi bacci ba saboda takaici, shi kuma kwana ya yana munsharinsa. Tunda ta san da ita za a Dubai take ta rawar kai, ta so a ce ta bar wa Rabi Nawwara saboda tana ganin duk inda za ta bar ta ba za ta nutsu kamar a nan, don ko gidansu ba ta son kai ta.
Ummansu ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, gashi ba kowa sai yaya Ummu, ita kuwa ta san ba za ta zauna ta kular mata da yarinya ba. Shi da kansa ya ce ba za a bar ta wajen Rabi ba don ya san ba za ta karɓa ba, kuma baya son rigimar da Rabi yanzu don ya san tabbas ba ta ji daɗin wannan tafiyar ba. Amma shi kansa ya shirya insha Allah next month in ya tafi da ita har umara za su je su yi, ko ba komai ya wanke kansa a wajen Rabin. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu tashi a kashi na 21 idan mun dawo. Kar ku manta wannan littafi muna karanto muku shi ne wato daga wannan channel ɗin tamu ta Fa'ida ta Kowa. Kuma kada a manta a yi mana subscribing, wanda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kuma Sakina Yazid ita ta rubuta wannan littafi na A Dalilin Tuwo. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.